Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da yamma, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jarida da ke zo muku a kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci daga tashar Freedom Radio, muryar jama'a, inda a koyaushe ni Bala Nasir da nake shirya wannan shiri kuma nake gabatarwa nake muku sallama tare da fatan kowa lafiya lau. Kamar kullum, yau abokin aiki na, wato wani ɗauki daidai ake mun, masu sauraro, wani ɗauki daidai ake bana ni da ku abokan namu da muke gabatar da shirin tare da su. Yau sai a ja wannan, gobe aiki sai ya ja wannan. To yau kuma makonni 2 kenan shi Yusha'u bai samu shigowa ba saboda tafiya aiki ta tafi da shi inda ta tafi da shi, amma ta sako shi ya dawo. Yau muna tare da shi. Shi kuma ɗan uwan ɗayan, shi kuma yau ya tafi, bai kai ma inda za shi yau. Malam Shehu, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Bala.
Ya iyali?
To mun gode Allah.
To masauraro, yau za mu duba ne cikin irin ayyuka ko kuma labarai da kan fita a kafafen yada labarai, musamman jaridu da ake bugawa a ƙasar nan, inda za mu duba kan irin salon yadda suke isar da saƙonninsu ta sigogi daban-daban, inda suke ba abu mara muhimmanci muhimmanci kamar yadda wasu suke zargi, mai muhimmancin kuma a ƙi ba shi muhimmanci. Ba a daɗe ba, ko kuma in ce a cikin satin nan da ya wuce ne 'yan sanda suka kama wani bawan Allah mai gudanar da wata makaranta mai zaman kanta, wanda aka zarge shi kuma ya tabbatar cewa laifin da ake zarginsa ya yi shi na sace wata ƙaramar yarinya da ake cewa shekarunta 5, ya ɓoye ta a gidansa har tsawon kwanaki 5. Kuma daga ƙarshe dai, wai a faɗarsa, da ya ga asirinsa yana nema ya tonu, tunda ya ɓoye ta ne saboda ya je ya karɓo kuɗin fansa, kuma ya karɓo kuɗin fansar, maimakon ya sake ta ta tafi, sai ya so maganin ɓera ya bata ta sha ta rasu. Wani al'amari ya ɗaga wa mutane da dama, ba Kano kaɗai ba, ba Najeriya ba, har wajen Najeriya. Mutane suna ta maganganu kan irin wannan rashin imani da wannan bawan Allah ya aikata. Yau da a ce wani ne ma wanda bai san matsayin iyali ba, bai san matsayin 'ya'ya ba, to watakila da sai a ce dan ba shi da su ne. To amma shi yana da nasa 'ya'yan, amma duk da haka ya san yadda ɗa yake wajen mahaifi, da yadda soyayyar mahaifi take wajen ɗa, da soyayyar ɗa a wajen mahaifi ko mahaifa. Da haka bai tausaya wa mahaifan wannan yarinya ba, ya je aikata abin da ya aikata. To maganar da muke so mu tattauna a yau ba wai muna so mu tattauna wannan maganar bace ita kadai, a'a, yadda jaridu suka ɗauki wannan labari suke bugawa tun daga fitarsa har zuwa yau ɗin nan. Yusha'u, kana karanta jarida kusan kullum, wani irin nau'in labarai jaridu suka riƙa bugawa kan wannan al'amari na wannan yarinya Hanifa Abubakar, ga yadda ka lura?
To da farko, a masu sauraro ya kamata su fahimci wani abu kan cewa ita jarida da kake gani tana da tasiri da inda ta fito, tana da tasiri a kan waya kamata.
Tana tasirantuwa kenan.
Yau tana da tasiri akan ma suwaye ma Masu aikinta. Yanzu misali, idan ka ɗauki jiha, jaridar da aka ce maka gwamnatin jiha ita ta mallake ta, to za ka ga ta fi karkata ga abubuwan da suka shafi gwamnatin jiha da abubuwan da suka shafi wannan jihar, ko da kuwa za ka ga suna da 'yan rahoton masu aiko musu da rahoto daga wasu jihohin.
To haka tsarin yake ko kuma?
A'a, ai ina nuna maka yadda aikin, yadda jaridar take ne, ita tushenta. Haka take tasirantuwa. Idan misali yau a matsayina na Bahaushe, ɗan arewa, ɗan Kano, na zo na kafa jarida, to za ka tarar cewa wannan jaridar za ta ba wa Kano muhimmanci, za ta ba wa al'ummar Kano muhimmanci, za ta ba wa al'adun Kano muhimmanci, za ta ba wa addinin Musulunci muhimmanci, saboda kasancewa ta ɗan arewa, ɗan Kano, musulmi, Bahaushe da sauransu. To wannan ba za ka taɓa yage wannan daga harkar jarida ba. In ka ɗauki jaridar da Yarabawa suka kafa, za ka tarar tana tasirantuwa da abubuwan da suka shafi al'amuran Yarabawa. Idan aka ce maka yau kabilar Inyamurai ce ta kafa jarida, za ka tarar wannan yana da tasiri a tattare da wannan jarida, ma'ana tana tasirantuwa da al'amuran da suka shafi Inyamurai da sauransu. Wannan ya samu asali ne da yadda muka samu kanmu tun lokacin da muka fara yin jaridu na kanmu. Lokacin da aka fara jaridu a ƙasar nan, kowa ya san an yi su ne don me? Don a nemi 'yancin kai. Saboda haka kowane sashi na ƙasar Eh, kowane sashi na ƙasar nan sai da aka fito da jarida domin me?
Lokacin mulkin mallaka ke.
Domin a yaɗa manufa ta wannan sashi. To kaga wannan yana nuna maka cewa kowace jarida tana da wata manufa da take yaɗawa, tana da wata manufa da take karewa. Abin ya gangaro har ya zuwa yanzu. Zan baka wani misali guda ɗaya, ko in ce zan ba masu saurare na misali guda ɗaya wanda za su fi saurin ganewa. Lokacin da muke da New Nigeria, kowa ya sani jarida ce ta wannan ɓangare ko wannan sashe na ƙasa, wato arewacin Najeriya. Zaka tarar da abubuwanta, zaka tana ƙoƙarin ta kare martaba da daraja da bukatu da muradai na wannan sashe namu arewa.
da bukatu
Da lokacin da aka ce maka wannan jarida ta kwanta dama, to sai muka shiga halin la ilaha ula'i. Ba mu da wani gurbi ko ba mu da wani bagire da za mu je mu bayyana abin da yake damu, ko kuma mu je mu kare muradunmu a jaridance, ko mu kare al'adunmu, ko mu fito da irin abubuwan da muke da su wanda zai taimaki ƙasa ta ci gaba. To sai muka shiga halin la ilaha illallah. Sai kasance sauran jaridu da suke wasu sassan na wannan ƙasa sai suka yi mana kukan kura da abin da yake na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. In suka samu labari za su buga. Muna da gaskiyar, muna da hujja, amma ba mu da yadda za mu bayyana ta saboda ba mu da jarida.
Subhanallah.
Har Allah cikin ikonsa, ba dan ina aiki a Daily Trust ba, Allah ya kama na wannan jarida Daily Trust. Sai ya kasance mun fara da sati-sati. Idan aka yi wa arewa kukan kura, aka yi mata diran mikiya na tsawon sati guda, to a satin da ya zagayo, ranar da jaridar mu za ta fito ta Daily Trust, to sai ka tarar ta fito ta warware irin waɗancan abubuwa da aka yi. Ta faɗi ainihin gaskiyar abubuwan da suke faruwa. To sai wannan yasa sai muka fara samun sauƙi na irin wannan dirar mikiya da ake mana. Muna nan, Allah cikin ikonsa, sai muka zo muka fara jaridar ta kullum, ma'ana daily. Da weekly muke. To wannan sai ta sa idan aka faɗi abin da yake ya sha ya taɓa darajar mu da kimar mu da martabar mu, ko kuma wani abu ya faru a ɓangaren mu, na nufin arewa, to mu muna da dama da za mu fito mu bayyana wannan abin yadda yake. Mun samu bagiri. To sai kasance wannan a shigantaka da ake mana ta ragu. Saboda me? Saboda mun samu bakin magana. Alhamdulillah, yanzu magana da ake, ita wannan jarida ta Daily Trust ta fara yin talabijin. Yanzu tana kan Star Times, wanda take akan tasha 164. To zaka tarar abubuwa ne da yake tana bayyana abubuwan da yake ɓangaren arewa da sauransu. To shi yasa zaka ga ko a kasuwar mun fi mamaye arewa Saboda me? Saboda jaridar wannan yanki ce. To za ka tarar a jaridance za ga akwai jarida ta jiha, akwai ta ɓangare, akwai wadda ake kira National Daily, wadda ita wannan ta ƙasa ce gaba ɗaya. To matakai matakai ne. Jarida kana iya fara ta fara da matsayin karama local, sannan to wataƙila ta bunƙasa ta mamaye wannan sashi, sannan daga bisani kuma ta zama ta ƙasa. To kaga ashe kowanne da mataki-mataki ake bi. To amma dai ala ayi halin duk wata jarida da ka sani tana aiki, to zaka tarar akwai wata manufa da take karewa, akwai kuma dalilin da yasa aka kafa ita wannan jarida. To wannan manufar ba za ka taɓa yage ta daga cikin wannan jaridar ba. Haka wannan muradan da take karewa, duk yadda za a yi, duk cikin ɗin da za a yi, za ka sai ta kare wannan muradan nata.
Duk inda za a je a dawo.
To haka jarida take. To da haka ba yadda za ka yi ka raba jarida da wannan. To amma ala ayi halin, kamar yadda muka sha faɗa a baya, shi aikin jarida yana da tsari, yana da dokoki. Wannan kare muradu na wannan sashi ko kare muradu na wannan al'umma ba zai ba da dama a ce yau an sauka daga bigire na aikin jarida ba. Kowane irin labari ka samu, to dole ne ka sa shi a wannan ma'auni da tsarin aikin jarida ya kawo. Idan baka sa shi ba, to ka kauce wa tsarin jarida, ka ci amana aikin jarida. To wanda kuma a yanzu in ka fuskanta zaka tarar abin haka yake. Mafi yawa zaka tarar cewa ana kaucewa dokoki da tsari na aikin jarida domin ana tunanin a biya wata buƙata ta wannan al'umma ko ta wannan ɓangare da shauransu. To amma kaga wannan ya saba wa ainihin aikin jarida. Ba daidai ba ne dan ka jarida ta fito daga wani ɓangare a ce yau za a yi labari shikenan sai a rufe ido, ga gaskiya ana gani ko ga ma'aunin da ya kamata a ɗora wannan labari, sai a ƙi domin a cimma wani buri. Wannan an ci amana aikin jarida. Saboda haka in kana son aikin jarida ko jarida ka ta zama ta karɓa gurin al'umma, to lalle ka dage ka bi tsari da dokoki na aikin jarida sau da kafa. Wannan shine zai tabbatar da wannan jarida ta amsa sunanta na jarida. Domin a maganar aikin jarida ba maganar san kai, ba maganar son zuciya, ba maganar kauce ka'ida, ba maganar cin hanci da rashawa. Duk ya kau in dai kana so kai aiki, to ka tsaya ka bi dokokinsa da tsarinsa.
To mu duba wannan magana da muka faro ta ita wannan yarinya, yadda jaridan suka ɗauki labarin, ya kaga suka ɗauki labarin? Sun ba shi muhimmancin da mutane suke sa ran a bashi ko kuma ba su bashi?
Gaskiya zan iya cewa 'yan jarida sun taka muhimmiyar rawa akan labarin ita wannan yarinya, domin kama daga batanta zuwa gano shi wanda ya aikata wannan aiki, zuwa tono gawarta, zuwa har yau da muke ciki, 'yan jarida ba su gaza ba. Kaga an yi hira da shi mutumin da ake zargi, ya faɗi ɓangarensa. An samu mahaifiyar yarinyar nan ta faɗi ɓangarenta. An samu hukumar 'yan sanda ta faɗi nata ɓangaren. An samu unguwanni, a unguwar wannan mutum, an ji ra'ayoyin mutane akan halayyarsa, sun faɗi nasu. Sannan an faɗi halin da ita mariƙiyar yarinya take ciki. Kaga halin da ake ciki yanzu tana asibiti, ita ba ta da lafiya. An faɗi wannan. An samu mahaifinta ya yi bayani akan abin da ya sani. To kaga ana bin abin ne mataki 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 mataki. Sannan hukuma tun daga ƙaramar hukuma har zuwa jiha har zuwa gwamnatin tarayya duk sun tofa albarkacin bakinsu sakamakon abin da ya faru. In baka manta ba, shugaba Muhammadu Buhari shi kansa ya fito ya yi magana. Na farko ya yi wa iyayen wannan yarinya jaje da abin da ya faru. Sannan na biyu ya umarci hukumar 'yan sanda da cewa lalle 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 kar a bar wani gurbi a cikin binciken da suke. A bincika, a samo mai laifi, a tabbatar masa da laifi. Wanda kuma kowa ikirarin da yake kenan, da wanda ya isa da wanda bai isa ba, da dai wanda ke cikin mulki da wanda baya ciki, buri shine a ga cewa shi wannan mahaluki da ya aikata wannan abun an hukunta shi kamar yadda doka ta tanada. To wannan shine burin kowa.
To don haka ga za ka tarar har yanzu 'yan jarida suna bin wannan labaran a hankali, a hankali, a hankali. Ko yau na karanta tarihin shi kansa wanda ya laifi, har an ji an kwakulo da ranar da aka haife shi, da inda aka haife shi, da inda ya karatu, da yanda ya zo garin, da inda ya zauna da shauransu. To haka aikin jarida yake. Ita kanta yarinya an yi labari a kanta barkatai. Ya aka yi wannan har aka zo aka ce ma wannan ma ba mahaifiyarta bace, ga ainihin mahaifiyarta kaza kaza, ga yadda aka yi Haka, ga hoton nan barkatai.
Ga hotunanta.
Tun lokacin da aka ɗauke ta haka aka yi tabi, haka aka yi tabi, haka aka yi tabi har yau. Kuma insha Allahu muna kyautata zaton 'yan jarida za su ci gaba da bin wannan al'amari har sai adalci ya tabbata akan wannan al'amari. Wanda kowa burinsa kenan. Ko yau na karanta wani abu da babban ɗan jarida yayanmu ya rubuta, Bala Akan wannan abu da ya faru.
Bala Ibrahim.
So haka za ka yi ta gani ana ta rubutawa ɗaya bayan ɗaya.
Haka.
Wanda kuma wannan ita ce sunna ta aikin jarida. In abu ya faru a dinga bin sa kwakwafi, a dinga bin kwakwafi daki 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 har sai abin da ake buƙata ya tabbata. Ba zan manta ba, akwai wata shekara da wata yarinya ita ma 'yar shekara 4 zuwa 5 aka yi mata fyaɗe a unguwar Sauna. Na ta bin a kes ɗin nan har tsawon shekara 2, har sai da aka yanke wa waɗannan mutanen guda hukuncin kisa.
Samari guda biyu.
Ban taɓa fashi
Zaman kotu ba.
Ban taɓa fashi ba. Zan iya tunawa a wannan lokacin wata tafiya ta kama ni, zan tafi Yobe, zan tafi Jigawa da Yobe da Bauchi, zan samu kamar sati 2. To sai na roƙi abokin aiki na Mustapha Isa Kwaro, na ce do Allah ga ranar da za a yi zaman nan, ka ci gaba da bi wani kes nan. Wallahi Allah cikin ikonsa haka shi ma yadda na dage haka ya dage ya bi kes nan. Da aka gama muka zo muka ɗauko yadda aka yi zaman tun daga farko har ranar da aka yanke musu hukunci. Muka yi a babban To ba zan manta ba a wannan lokaci da aka yi wata hira ta musamman da kwamishina na shari'a, na justice kenan, a marigayi
Dogon sharhi. Atiku, abin nan.
Aliyu, na manta saka nan ne shi.
Na'am.
To
Shehu Ali. A Shehu
Aliyu da barista Aliyu Yusuf ko kamar wani haka ne.
Na'am.
To ya zo aka hira da shi ta musamman akan wannan kes.
Na'am.
To wallahi a ranar jaridar mu ya ɗauko da muka wannan babban labarin. Ya rinka bi daki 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 daki, zama na ɗaya, zama na biyu, zama na uku, zama na huɗu, har na ƙarshe.
Yana ba da bahasi.
Yana ba da bahasi. Haka aka yi. To haka ba na manta wata rana na je gidan wani babban mutum a nan jihar. Zai ba mu wani talla na jarida. Sai yake ba ni labari da wannan labari namu da muka yi. Yake ba mu, yake nuni da shi. Ya ce ai kun taɓa yin wani labari wanda har yanzu ba ku yi abin da ya burge ni kamar sa ba.
A nasa ɓangaren.
A nasa ɓangaren. Ya ce ranka daɗe, wani labari ne? Ya ce labarin wasu yara da suka yi rafin, suka yi wata yarinya fyaɗe a Sauna.
Ya karama. Kuma suka kashe ta.
Suka kashe ta. Na ce ai ko ni ne labarin. Na ce gaskiya ka yi ƙoƙari.
Na'am.
Ya ce ai ana ta bin labarin nan har ƙarshen sa. To kaga haka ake son aikin jarida. Yayin da ka fara bi to kai ta bi, kai ta bi, kai ta bi har ƙarshe.
Na'am.
Wato in ana bi ɗin nan za ka tarar ko ana nufin a yi wani abu na ba daidai ba za a ji tsoro.
Haka.
Mu da ma 'yan jarida aikinmu ne mu sa ido. Da mun ga za a yi ba daidai ba za mu faɗa. Da mun ga an yi daidai za mu faɗa.
Duk abin da aka yi dai za a yi bayani.
Mu faɗa. To haka abin yake. To saboda haka zaka tarar in ana bi da wuya a samu wata mushkila wajen yin abu da za a samu wani son zuciya ko son rai da shauransu. Domin yayin da aka kawo son rai aka cuso shi, kana bayani duniya za ta fahimci cewa an saka son rai. Don haka akwai lauje cikin nadi. Saboda haka masu nufin gyara sai su yunƙuro. Akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu da shauransu.
Ƙwarai kuwa.
To kamar yanzu da aka yi wannan, kaga ai kowa yanzu ya zuba ido ya ga su kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam me za su yi.
Haka.
Yanzu kaga wannan babban ƙalubale ne a gare su.
Sosai.
Su zo su kare haƙƙin ita wannan yarinya. Dan ko a zaka safe na ga ƙungiyar lauyoyi a musulmi mata ta shiga al'amuran. Ta ce za ta bi wannan kes.
Ɗan majalisar ma haka.
To 'yan majalisa na jiha sun ce lalle lalle za a tabbatar.
Ɗan majalisar tarayya.
'Yan majalisa na tarayya su ma haka. Ko ɗazu na karanta labarin Kano State Assembly.
Haka.
Suke jaddada wannan. To haka ake so. Da ba a fito an kusa ta wannan abun ba. Za ka tarar kowa sai ya burus da shi.
Burus. Ko amanta.
To haƙƙi ne na 'yan jarida.
Haka.
Mu fito mu bayyana abin da yake faruwa. Mu fito mu bayyana duk abubuwan da muka sani. Mu bi mu kwakwafe duk inda aka soke wani abu mu zaƙulo shi mu faɗa. Shi ne haƙƙinmu. In muka yi wannan mun yi namu. Saura kuma hukuma ta yi nata.
Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin, amin. To mu duba yadda sauran al'amura suke faruwa. A Kano ɗin nan an sace yara ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda har ita kanta gwamnatin jiha ɗin nan ta kafa kwamiti mai ƙarfi ne ya binciko waɗannan, ya bincika wannan zarge-zarge da ake yi. Bayan ya yi bincike ya kai rahoto, sai kuma gwamnati ta sake ƙara masa cewa to ya je binciko waɗannan yaran. Ya ce ya binciko. To magana a nan ita ce, shi wancan ya jaridu suka ɗau bayan da bahasin wannan labari na yaran nan? Yanzu ba kusan a iya cewa maganar ba ka jin ta sosai.
Ba ka Ji ta, gaskiya ne.
To ya jaridu me yasa suka yi haka?
To kaga wannan shine za mu da kan maganar a tasirin bangaranci a harkar jarida. Abu ne wanda ya shafi wani sashi ko wani ɓangare na ƙasar nan, ma'ana mu nan arewa, tunda 'ya'yanmu ne waɗanda aka ɗiba ɗin aka tafi da su wani sashe na wannan ƙasa, ma'ana kudancin ƙasar nan. To sai ka tarar jaridun da suka fito daga wancan sashe ba sa ba wa irin waɗannan labaran muhimmanci domin zai taɓa kimarsu da darajarsu.
wanda suka
Amma mu kuma nan da muke arewa za mu ba wa wannan abin muhimmanci domin ya taɓa kimarmu da darajarmu da mutuncinmu da iyalinmu Da haƙƙinmu.
da haƙƙinmu.
To saboda haka kaga waccan magana ta wata farko ta dawo. In ka koma yanzu ka tattaro daga wannan lokacin da abin ya faru zuwa yanzu, ka tattaro jaridun da suka yi waɗannan labaran a daidai wancan lokacin, to za ka tarar ba su ba wa labarin muhimmanci ba jaridun kudu, saboda ya shafi rayuwarsu ko al'ummarsu. Waɗanda suka kuzuzuta abin mu muka ba da muhimmanci, ma'ana jaridun arewa. Haka misali na kai waye da zaka iya fahimta, ɗauki matsalar yaron nan Yunusa Yellow.
Yunusa Yellow.
Ka kwatanta ta da ita ta wannan su ɗan yaran guda tara da aka fara ganowa. Kaga Eh, kaga su yi biyo shi mata yi ma har ƙauyen su.
Shi aure ne ma. Haka.
Kuma aure suka yi, kuma an zo nan an rubuta da hizba da komai da gidan sarki da komai da an shiga da mana, an gayyato iyayenta sun zo, ta faɗa musu ita ga ra'ayinta, so take ta aure yaron nan, so take ta musulunta. Kuma a doka ta Najeriya ko yana da ra'ayi addinin da
Yana da 'yanci.
Amma duk da haka aka ɗauki jaridun kuɗin nan suka murguɗa abin nan yadda za su ci mana mutunci, su ci mana zarafi, su ɓata mana addini, su ɓata mana al'ada da shauransu. Haka suka ta labarai kala-kala. Har yanzu zancen da nake maka, Yunus bai fito ya shaƙe iska yanci ba.
Ba an yanke masa hukunci ba?
An yanke masa hukunci. To kaga ai a lokacin ma lauyoyin da suka shiga masa suna buƙatar, suna magana cewa za su ɗaga ƙara ne da shauransu da meme. To ala ayi halin da har yanzu yana can. Amma duba waɗannan yara, an tafi garuruwan nan, an gano inda suke, an ɗebo su, an da su, an gano iyayensu, sun karɓi yayansu, amma ba a ba waɗannan labaran muhimmanci kamar yadda aka bana Yunusa Yellow ba. Kaga wannan yana nuna maka cewa ana ɓangaranci yana da mugun tasiri a aikin jarida a yanzu, wanda wannan kuma mugun kuma baya ne aikin jarida. Babu yadda za a yi jarida ta daraja ko ta kima saboda ga abin da ta sa a gaba, ɓangaranci ko addinanci ko wani abu makamancin wannan. To in kana so ka yi aikin jarida, waɗannan dole ne ka ajiye su a gefe. Wannan kowa ya sani jaridar nan ta fito daga arewa, to ta jama'ar arewa ce. Amma kuma a ɓangaren aikin jarida, kamar yadda na faɗa ba, yana da tsari, yana da dokoki, dole ka bi su.
Haka.
To in ka bi wannan sai ka sha. To amma kaga labaran duk ba haka suka taɓa. In jaridar kudu ta ɗau labari, ga yadda za ta yi maka shi. Ga abu zai faru yanzu a Kano misali, ko a Jigawa ko a Katsina, amma yadda jaridun kudu za su yi labarin nan, labari ne na ko oho, ko Kano ta ƙone, ko Jigawa ta ƙone, ko Katsina ta ƙone, babu abin da ya dame su. Wanda kaga wannan sabanin aikin jarida ne. Ya saba wa aikin jarida. Wajibi ne kai kanka, haƙƙi ne akan ka ɗan jarida ka riƙa la'akari da menene zai ciyar da ƙasar ka gaba, menene zai kare al'ummar ƙasar ka, menene zai kare darajar ƙasar ka, menene zai kawo maka zaman lafiya a ƙasar ka. Wajibi ne. Saboda haka idan wannan abin da zaka faɗa ko wannan kalma ma, hatta kalma da zaka yi amfani da ita za ta ci mutuncin wata al'umma ko wata kabila ko wani mutum, wajibi ne ka ajiye ta, domin ba shine manufar aikin jarida ba.
Manufar shi ne a haɗa kai, a ɗinke, a bunƙasa al'umma da sauransu. To amma yayin da aka ce za ka yi amfani da wasu kalamai wanda za su hargitsa al'umma, ko ka yi amfani da kalamai wanda za su daƙile mutunci da darajar al'umma, ka saba aikin jarida.
To mu duba nau'i na mallaka, watakila mu gano ko matsalar mallakar wanda ya mallaki jarida shi yake karkatar da abubuwan da za su fita a jarida saboda cimma wani buri nasa ko nasu. Shin waɗanda suke da mallakar gidajen jaridu, kana jin su ne suka haddasa wannan abin, ko kuma 'yan jaridan ne suka saki damarsu wani yake juya su yadda yake so, suke zuwa suna yin abin da suke yi wanda ya saba ainihin gundarin abin da ya sa ma ake aikin?
To gaskiya kowanne yana da nasa laifin. 'Yan jarida suna da nasu, su masu mallakin kamfanonin jaridu suna da nasu. Idan ka ɗauki misali Freedom ɗin nan, yanzu sai kai wata ko wata 2 ko wata 3 baka saka mai mamallakin kamfanin gidan Freedom Radio a idan ka ba, ko kuma ba ku zauna kun yi taro kun yi mitin da shi ba, sai ka ɗau lokaci mai tsayi, amma kana aikin jarida, kana aiki a gidan Freedom, kuma bai taɓa aiko da wata wasiƙa ko kalamai na waya ko ya kira ka a waya ya ce kar ka yi kaza ko ka yi kaza ba. Amma aikinka yana da tsari, yana da dokoki. Hasali ma idan ka kauce wannan dokokin kana iya tura gidan Freedom cikin wata matsala. To ashe kaga muna da namu, suna da nasu. Idan mai kamfanin jarida yana da wancan ra'ayi na bangaranci ko na bambancin addini da shauransu, to zaka tarar ya ba da gudunmawa muhimmiya wajen tabbatar da wannan ta'afu a lokacin da ake aiwatar da ayyuka a cikin kamfaninsa na jarida ko na rediyo. Amma idan ya zamanto ba shi da wannan ra'ayin, to kaga ba zai taɓa yin wani yunkuri na ya karkatar da aikin jarida da kamfaninsa yake yi zuwa wannan yanayi ba. Amma kuma wannan ba zai hana idan ma'aikatan suna da wani ra'ayin ya kasance sun yi ba. Idan ko ba shi da shi, ba shi da wani ra'ayin, yayin da zaka tarar wani ma'aikaci ya yi, to zai daga yatsa, zai hukunta shi, zai bar doka ce aiki a kansa, domin ya san ba daidai ba ne. To inda su kuma ma'aikatan suke da laifi babba shine ba kowane mamallakin gidan jarida ba ne yake da ilimin aikin jarida. Wani ɗan kasuwa ne, bai karanci aikin jarida ba, amma watakila aikin yana ba shi sha'awa, ya zo ya kafa kamfanin jarida. Kaga bai san yadda tsarin wannan aiki yake ba. Ko ma'aikatan ko ne za ku nuna masa ga yadda tsarin aikin jarida yake, ga yadda dokokin aikin jarida suke. To kaga a nan idan kaga al'amuran sun lalace, to sai ka zargi ma'aikata, domin su ne suka san bihim na wannan aiki. Shi ko da ya kafa bai sani ba. Saboda haka kaga su ne za su kawo masa abu a rubuce su ce ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. To kaga su idan suna da wannan ra'ayin a wannan yanayin, to sai su ci gaba da tabbatar da shi.
To amma akwai yanayi da yakan bayu za a zauna a tsefe shi mai kamfani ko kuma wanda ya kafa kamfani ya ce ga bukatunsa, wanda shi ba ɗan jarida ba ne ke haka, ce ga bukatunsa, ina so a kare kaza, a kare kaza, amma ku ne ƙwararru cikin aikin nan, ko ku san yadda za ku yi haka. Ko kuma a ce shi ku je ku yi tsarin aikin ku yadda ya kamata, ni dai ina son riba ta shigo min. Ko kuma ku je ku yi aikin ku yadda aikin ku ya nuna, amma duk lokacin da nake da wata buƙata zan turo a biya min ita. Duka masu bayani sukan faɗi waɗannan, ana samun irin waɗannan wannan yarjejeniya da gudu 'yan jarida suke zuwa su karɓa su yi.
To can kuma a sama, wata al'ada da ta tasirantu da aikin jarida shine mallakar gidajen jaridu da gwamnatoci suka daɗe suna yi. Jaridu ko kuma kafafen yada labarai sun daɗe a hannun gwamnati. Gwamnatin nan ta siyasa da ta soja. Soja ba siyasa yake ba, ɗan siyasa shi kuma bukatu ne da shi. Kullum waɗannan kafafen yada labarai da suka daɗe ƙarƙashin waɗannan mutane sun tasirantu har ya kasance aikin ma an manta kalarsa, sai dai a ce kaza. Ba na mantawa akwai wani jami'in gwamnati a wata jiha ya zo mana ba da yawa kwanan nan. To kuna labaran gwamnati, an ce ba kwa labaran gwamnati. Sai a'a muna ya ce to amma ba kwa yin na kirki sai to sai kasance irin wannan din shine tasirin da al'amarin yayi a su kansu masu
aiki.
Masu aiki. Kai a ganin kai ya abun yake ne?
To, maganar dai guda ɗaya ce, kamar yadda ka faɗa, a kamfanoni na jaridu ko na gidajen rediyo ko na talabijin sun daɗe a ƙarƙashin gwamnati. Wannan ya sa kamar muka koma baya za ka san na yi wannan magana ta cewa idan a gwamnatin jiha misali ta mallaki jarida ko talabijin ko rediyo, za ka tarar wannan kafafen yaɗa labaran sun fi karkata ga al'amuran da ya shafi wannan gwamnati ko al'amuran wannan jihar, ko da kuwa suna da masu aiko musu rahotanni daga wasu jihohin da shauransu. A hakan ita ta sa lokacin da muka fara samun kafafen yada labarai masu zaman kansu suka fuskanci ƙalubale matuƙa. Muhimmin misali da zan baka ita ce Freedom Radio a Kano, da ita muka fara. Mun ga irin yadda ta fuskanci ƙalubale To kaga ba ƙaramin ƙalubale ta fuskanta ba.
a arewa ma.
Bata fara samun sauƙin ƙalubale ba sai da wasu sababbin suka riƙa fitowa, ta yadda in ta yi labari na gaskiya watakila wata gidan wata rediyon ma yayi, waccan ma yayi, to sai kaga ba za a tare a yi mata kukan kura faɗa mata ba, saboda ba ita kaɗai ta yi labarin ba. To kaga wannan kenan. To ko a ma'aikatu haka za ka tarar. A lokacin da aka ce maka wannan abu duka gwamnati ce take yi, aka samu kuma wani mai zaman kansa ya fito yana yi, to za ka tarar an samu wannan kalubalen. Domin shi wanda yake mai zaman kansa, idan fa abu ya tabbata na gaskiya ne, to kuma ba shi da wani hurumin da zai ce ba zai faɗi wannan abun ba, ko da ku ya shafi gwamnati. Domin wannan shine wajibi a kansa a abin da ya shafi aikin jarida. Shi sa zaka tarar cewa yau sun yi labari, an fito an yi hayaniya, an fito an yi zage-zage, gwamnati ta kaurace musu, ta daina ba su talluka, ta daina mu'amala da su, ta kori rahoton su daga gidan gwamnati ko ma'aikatan gwamnati da shauransu. Duk wannan yana daga cikin kalubalen da ake fuskanta, wanda ba irin abin da kafafen yaɗa labarai ba su fuskanta ba irin wannan. Ko mu jaridan mu mai zaman kanta ce, mun fuskanci irin wannan. Ni nan an taɓa korata daga jiha saboda gwamnan yana ganin na matsa masa da shauransu. To haka za ka tarar wasu ma dukansu za a yi, wasu ma kisa za a yi musu. To duk irin wannan kalubalen ne. To don haka za ka tarar su
Muna da Ahmed Muhammad Kwalam.
To kaga shi ma abokin aiki, shi ma babban yaya, Irin wannan abin ya samu gani shi, wanda wannan ne ma kusan tasirin ma watsar da ma harka aikin jarida ma a gurinsa da sauransu.
Na VOA.
To wannan irin waɗannan abubuwan duk yana da wannan tasirin. Yayin da za a ce maka wannan abu yana ƙarƙashin gwamnati, wannan kuma mai zaman kansa ne, to za ka samu da bambanci. Ko yanayin aiki ma za ka samu ba ɗaya ba ne, domin kai wannan kana zaman kanka ne, abin da duka ya dace a harkar jarida, abin da yake na daidai, abin da yake bai saba wa ka'ida aikin jarida ba za ka yi. Wancan ko idan ya saba wa muradin gwamnati ba za su yi ba, idan ya saba wa muradin gwamna ma ba za su yi ba, kai wani lokacin muradin kwamishina ma in ya saba ba za a yi ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan, kaga ba aikin jarida ba ne, an fita daga aikin jarida an koma wani abu daban.
Ai ba ma kwamishina ba, wani ɗan jam'iyya.
To ka gani, to zaka tarar an ƙi saboda shi, wanda ba daidai ba ne. Na mun a Jigawa mun taba zuwa wani ƙauye, muka tarar a makarantar su ta rushe. Muka je muka ɗauko rahotannin waɗannan mutane, muka zo wajen wanda zai ba mu bayani na ɓangaren gwamnati, ya ce mana surutai wai mu ba mu faɗa alherin gwamnati, ya kamata a ce zuwa muka yi muka kawo musu rahotanni cewa ga abin da ya faru kaza kaza. Muka ce ba kuna da inspectors ba?
Ko lokacin da muka je inspector aka ce mana kwanan zabi da barin wurin. Saboda haka shi ya kamata ya kawo muku rahotanni akai ba mu ba. Na ce mu aiko mu aka yi mu zo mu tsiye kuma yasa aka ba kuɗin al'umma ba ku musu aiki. Abin da muka yi masa kenan. Na ce in ba za ka iya ba mu amsa ba, kai mu wajen na sama da kai ya ba mu. Ce to shi ba zai iya ba. Muka ce to kai mu wajen wani. Ya kai mu wajen chairman ɗinsa ya mana bayani da shauransu. To haka ake ta fama. Duk inda aka ganka za a dinga kyamarka, a ce ai kai ka tsani gwamnati, Ba haka baka taimaka wa gwamnatin su, baka faɗa alherin ta da shauransu.
Ana kyara.
Akwai wata jiha da aka ce ɗan irin wannan, aka ce kai me yasa kai baka faɗa alheri? Na ce to na yi kaza, eh kayi ba alheri ba ne, aka ce alheri ne. Sai da lissafa musu manya-manyan labarai guda shida. Na ce to ya ba ku taɓa zuwa kun ji mun kun gode ba, sai yanzu da ne abin da kuke ganin ya muku ba daidai ba.
To kaga sabanin kai baka faɗin labari na alheri sai na sharri.
Eh, to sai da na lissafa wa shi mutumin da ya zo na korafi labarai shi da manya, ya kuma tabbatar ya gani. Na ce to ya baka zo ka ce mun alasan barka ba?
Ina yin
Sai yanzu wannan da kake ganin ba na alheri ba ne saboda al'umma ya shafa ba gwamnati ba. Kuma wannan abun ma da labarin ma da aka yi, rijiya ce ta lalace, irin wadda take ɗora ruwa sama, ba ta lalace ba zo an gyara ba. Na zo zan fita kawai na ga wata rijiya da ake jawo ruwa lokal irin tamu wannan, amma mai ta
cunkus da ɗan adam.
da Masu kowar ruwa da masu ɗiba a bokiti kowa. Sai na ce a wannan ai labari ne. Sai na zana ɗau hoto kawai, na je ne labari aka sa da hoto da komai, wasu ya zo ban musu daidai ba. Na ce to amma waɗancan ne guda shida baka buƙaci ma alsan barka ba. Sai ya shiru da bakinsa. To haka abin yake. To haka babu yadda za a yi ka haɗa da kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu da kuma na gwamnati. Mun riga mun yi bayani a baya cewa ba za su haɗu ba. Amma dai inda za a ce za su riƙa ƙoƙari su rinka bin tsari irin na aikin jarida, za ka tara an tafi da abubuwan yadda ya kamata. Ba komai ba ne za a zo a ce dan na gwamnati ne shikenan sai a zo a ce eh haka yake a faɗe shi da sauransu. A'a, akwai abubuwan da ya kamata a matsayin ka na ɗan jarida shi kansa gwamnan ka sashi a kwana ya gaya maka dalilin da ba a yi kaza ba da kaza da kaza. Wannan shine zai nuna gwamna eh Bala Nasir ya san aikinsa, eh Yushau ya san aikinsa.
To masu sauraro, za ku iya sako baki cikin tattaunawa nan da muke yi, ku faɗi ra'ayinku ko kuma ku yi hasashe ko kuma bayyana wani al'amari. A lambar nan tamu 09024414961, 09024414961. To ga wani ya bugo.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara muku kwarin gwiwa, Ubangiji Allah ya tsare ku a cikin da kuke.
Tare da kai baki da.
Sunana Abubakar Sani, ina kiran ku daga shekaru kudu majalisa.
To Malam Abubakar.
To har kullum ni abin da zan kara faɗa shine ka san yanayi na siyasa, ana tunanin a ɗan shirye-shiryen baya da suka gabata na sha yin magana akan irin wannan, kuma Malam Bala ma ya yi magana akan irin wannan. Ni a tunanin da nake, ka san wajen ɗaukar mutum idan ka sa siyasa a ciki, mutum bai kware ba za a ɗauke shi a sa shi a guri, sannan kuma shi ba zai yi abin da yake da kwarewar ta ba ko da gani yayi, sai an sa siyasa a ciki. To ni shawarar da zan bayar kamar yadda kuke faɗa shi ne, shi aikin jarida a ɓangare guda uku ya kamata a ba shi haɗin kai a irin wannan abubuwan da suke faruwa, kamar wajen rihota ke wajen watsa labarai da sauran ba da labarin da yake faruwa. In ka duba ɓangaren malamanmu, malamai na addinin musulunci da kuma sarakunanmu, kaga a sati 2 ne ko sati 1 da ya gabata an ba da misalin da cewar ɗan jarida da iya je guri da kwai da nama ake soya a baki, amma fa yanzu kaga wani gurin da duka yake sha. To kaga sai wannan ɓangarorin sun zo sun ba su gudunmawa guda biyu, da malaman addinin musulunci da kuma su ɓangaren sarakunan mu na gargajiya. In har Allah ya sa suka bayar, sai mu kuma jama'a, amin, ba manta da mu, mu kuma jama'a mu san cewa wannan kuma mutanen taimaka mana su. Yanzu in ka duba wannan abubuwan da ya faru, wallahi in aka ce kafafen yada labarai na jihar Kano sun yi hoɓɓasa kan wani abu, na yi tunanin ba na yi ba na yabe su ba ne ko na soke su, malaman addinin musulunci na ɗauka ranar Juma'a za su zo su ce to fa ga abin da yan jarida nan suka yi, sun tallafa wajen yaɗa labarin nan tun daga farkon fatan yarinya na har Allah ya sa ga wannan abu ya faru. To su ma ya su dora su to yan jarida sun yi nasu, mu ko muna ba jama'a addu'ar mu tashi da addu'a, sannan gwamnati kuma zuwa masa ido. Cewar irin wannan abubuwan a guji yanzu ka an yi ɗaya tun wajen kaso na uku ana yi. Yan jarida na ni na riga na faɗa su ne makarantar farko a
Kira ne da kuma shawara.
Haka.
Kuma magana ta gaskiya, wato gudunmuwar ɗan jarida yake bawa al'umma ba za ta kimantu ba.
Na'am.
Eh, ba ta da iyaka gaskiya.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello?
Muna jin ka.
To, suna na su ido baban su duba da daidai.
To, malam.
Ubangiji Allah saka muku da alkhairi malamai.
Amin, amin.
To gaskiya ni kiran da zan yi dai ya kamata kamar kafafen yaɗa labarai waɗanda suke na gwamnati, ya kamata gwamnati ta saka masa mara ta dinga yin abin da ya kamata. Wanda za a ga abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce nan gaskiya ce a faɗi da kowa ne da sauransu. Sai ga sun yi ɗin gushi yanzu ka ɗauko irin shirin harshen ka alƙalin da waye da sauransu. Za a ga na gidajen rediyo masu zaman kansu daban, na gidajen rediyo na gwamnati daban. Su can duk wanda za a ga a can sai dai wanda zai yi gwamnati ko wani abu da sauransu. Allah ya shi ku lafiya.
Amin ya Allah.
Ba kamata ba.
Mun ji ka ba da
Kaga shi ma nasa hasashen dai akan ɓangare biyun ne. Wato kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu da kuma na gwamnati, da wani ma shi ma yana
Haka ne. To ba mu ɗauke shi.
Shi mun rasa shi.
A ba mu Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bala Nasir da kai da babban bako, barkan ku da yammaci.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, suna na Safiyanu mai kufta kiyawa ƙungiyar amfanin kuwa kan cikin kuka.
Abokin shirin duniya yan jaridu.
Da kuma gidajen rediyo suke bayarwa idan abu ya faru kamar na wannan yarinyar da malamin ya garkuwa da ita kuma daga ƙarshe ya hallaka ta. To ya yaɗa an zo ko ina an ji wannan labari.
Gaskiya ne.
To kuma sai kaga wani lokacin yana yan jaridu suna da damar zuwa gaba idan aka kwana biyu haka da an suno irin wannan labaran domin a tabbatar da an yi wanki hukunci akan irin wannan abu. Sai kuma bangaranci da gidajen rediyo na kudanci suke nuna, shin wannan ba baya karya doka a cikin harkar jarida?
To gaskiya kamar yadda muka bayani, a shi al'amari irin wannan ba wai kawai da an zo an yi labari shi kenan ya wuce ba. Yanzu kaga misali, ai an kama mutumin nan, an kama wanda ya haka kabarin, an taho da shi da matarsa, shi ma wanda ya aikata aikin, suna hannun hukumar 'yan sanda. Hukumar 'yan sanda da ta kammala bincike, kotu za ta tura su.
Haka.
To daga 'yan sanda
Sosai.
mun kammala bincike ta ɓangaren shi mutumin da ya wannan abu, yanzu muna kan bincike ta ɓangaren wanda ya haka kabari misali na yarinyar. To kaga wannan za a zo a ba mutane labari.
Har a je kotu.
Yayin da suka kammala bincike suka kai kotu, to yan jarida kuma sai su koma kotu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yau barka ka dai.
Alhamdulillah, ita da suna da ke kuma na shawara ne.
Na'am, kace ya sunanka?
Da biya na ta ta ku da alƙawari da kai da kwanta.
Na'am.
Kamar layin nasa shi.
Layin naka akwai matsala a kansa. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Layin nasa akwai matsala.
Layin nasa gaskiya baya fita sosai yadda ya kamata.
Layin naka baya fita, ba a jin magana ka sosai, tana ta wani gurin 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 gurin. Ko za ka sake bugowa?
Sai dai kawai.
Layin yana ɗaukewa. Ba ma jin ka sosai.
To kaga kamar yadda muke faɗa yanzu, yan jarida abin da za su koma kai shine ina aka kwana a bincike.
Na'am. Haka.
Da zarar 'yan sanda sun fito sun ce yau mun kammala bincike, to abu na gaba da za su yi kotu.
Haka.
Don sai kuma 'yan jarida sai su koma kotu.
Sai a koma kotu.
Sai a ɗora kuma.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To ba bana da manyan baki na kuna ji daga unguwar Jaya.
Barka.
Haji Nazifi.
Amma an yi ƙarfi.
Alhamdulillah.
To babu shakka na ji duka tattaunawa nan da aka yi.
Na'am.
To amma ba akwai wata gaba da shi ko ce bakon ko kwanci dan gida. Yi wata magana ya ce a jin daɗin labari inda har zai kawo ya matsayi ko hargitsi ga al'ummar da ake zaune ciki. To wannan abun ba sunansa labari ba. To ba akwai abin da za ga kamar idan aka yi shi a Kano labari ne misali, amma idan aka yi shi a wata jihar ko Ogun ko wata maƙotan jihohi makamantan irin wayannan, to sai ga abun kuma a can abin tashin hankali. To amma da yawa daga gidan jaridu ina ganin kamar ko wasu zance daga ciki ba sa la'akari da wannan.
Eh.
To wannan abin daga ina yake, editocin ne ko a masu nemo labarin ne? Tambaya ta farko kenan.
Na'am.
A sannan tambaya ta biyu kuma kamar inda yi magana kamar inda su yan siyasa sun zama kamar macizai ba sa son zangoyi.
Haka.
Sai ka ga to wasu kamar kafafen yaɗa labaran a wani shirye-shiryen nasu za ka ko da masu zaman kan ne
Nazifi bai fahimci waccan magana ta farko ba. Abinda muke magana shine yin amfani da kalmomi wajen yin labarai da shauransu. To duk kalmar da kasancewa za ta taɓa mutuncin wani ko ta taɓa mutuncin wata al'umma ko wani ɓangare na ƙasa, bai kamata ka yi amfani da ita ba. Ko da kuwa mai baka labarin nan yi amfani da ita, kai ba za ka yi amfani da ita ba. Saboda kamar yadda Bahaushe yake faɗa, idan mafaɗin magana wawa ne, to mijinta bai kamata ya zama to wawa ba. Kai idan ya faɗa yana cikin wani hali, misali na nuna ɓangarancinsa ko bambancin addini, to kai bai kamata kai ba a matsayinka na wanda aka koya masa aikin jarida da shauransu. Aikin jarida bai baka wannan damar ba. Don haka ba za ka yi abin da zai kawo hargitsi ko tashin hankali a cikin al'umma ba. Sannan tambayarsa ta biyu yake magana akan a wasu bangarori na ƙasar nan, ma'ana yana ganin idan wani abu labari ne a nan, ba watakila ba labari ne a can ba. Eh, haka yake, kowane abu zai iya zamantowa labari, zai kuma iya zamantowa ba labarin ba. Amma dai shi dan jarida kullum abin da ake bukatarsa, me ya faru, me ya faru shi za ka faɗa. Abin da ka san ya faru, ba abin da bai faru ba. Ma'ana ka kenan ƙarya ba ta ɗan jarida ba ce. Matuƙar ɗan jarida zai dinga yin ƙarya a cikin harkar labaransa, to za ka tarar jaridarsa ba za ta yi kima ba a cikin al'umma, domin wata jarida za ta fito ta faɗi gaskiya. Yayin da aka san kuma jaridar nan tana faɗar gaskiya, kai ka fito ka faɗi ƙarya, to ran da ka faɗi gaskiya ma sai an yi kokwanto akan wannan gaskiyar da ka faɗa, domin ka saba yin ƙarya da sauransu.
Subhanallah.
Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da warhaka.
Barka ka dai.
Yawwa, ya aiki?
Gashi muna dai.
Sunana Adam, ina kira daga nan Azare a jihar Bauchi.
Adam, kai kwana biyu har mun sa cigiyar kai.
Wallahi wani sa'in layi ne wace sa. Wani sa'in sai in jarraba abun.
Akwai yadda na gaya lamara na ce to sai ka je an rafa kawun ciko mana Malam Adam.
Wallahi yau ai na ji lamara din ma babu shi a cikin.
Ya yi tafiya.
Allah sarki, to Allah na ji shi. Kuma na ji abin da ake tattaunawa a kai. Kuma gaskiya ina ganin kamar galibi za ka ga labarai irin wayannan wanda ake yaɗawa, galibi irin wayannan abubuwan da suke faruwa, za ka ga idan abin da ya faru a nan arewa ne bai cika yin tasiri ba kamar yadda in ya faru a can kudu, saboda yadda kafofin watsa labaran su na daidai sun kira mu ƙarfi, kuma suna da goyon bayan mutanen su fiye da muna. To ina ganin cewa gaskiya ya kamata a ce mutanen mu munan, musamman manya kamar gwamnatoci, ya kamata a ce kafafen watsa labaran mu na nan, yadda mutanen kudu suke ɗaukan ɗawainiyar mara wa kafafen watsa labaran su baya, to mu ana samun nakasu a nan. Ya kamata a ce a nan ma manya kamar gwamnatoci na jihohi da sauransu za su rinka ɗaukan nauyin shirye-shirye. Wannan zai taimaka ƙwarai wajen ƙara ingantuwar kafafen watsa labarai. Dan alal misali, za a ga kamar a gwamnatocin jihohin arewa galibi za a ga akwai shirye-shiryen da suke ɗaukan nauyi wanda ake sawa a kafofin watsa labarai na kudu, musamman gidajen talabijin. To wanda a nan arewa kuma ba, idan akwai gidan talabijin guda ɗaya da suke ta faɗi tashi, na san na a irin wannan da suna Kaduna ma, daga baya suka koma Abuja. To daga ƙarshe ma duk da dai ban tabbatar da sai hancin labarin ba, ana raɗe raɗin sun kan samu matsala da gwamnati ya sa aka sauke su daga kan tauraron ɗan adam na gwamnatin Najeriya. To ko kaga wannan gaskiya wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce masu kishi mutanenmu na arewa da suke kafafen watsa labaran nan, saboda ita ce murya da za a ji ku a duk inda kuke. Ita ce hanya wanda za ku fito ku faɗi ra'ayin ku. Ai wannan dalilin ya sa mutanen kudu suka yi mana tazara, suka yi mana fintinkau. To maimakon kuma mu mutanen arewa mu kafa namu, kuma duk sai muke amfani da mu namu kuma muna kafa. To gaskiya ina ga ya kamata a ce mutanen mu ya kamata a ce mu hankalta, mu sani dai lalle naka naka ne. Kuma kamar wani karin magana da ake cewa ko Sardauna ne ya taɓa faɗa, kowa dai ya san gidan ubansa. Ya kamata a ce mutanen mu musamman 'yan siyasa suna da irin wannan kishin. Sai dan abin da zan ce kenan, da za a tashi lafiya.
To muna godiya Malam Adam. To Yusuf, lokacin namu ya zo. Ga su Shehu Kano nan sun sa layi. Za su zo su gabatar da nasu abin nan. To a madadin ni kaina Bala Nasir da na shirya kuma nake gabatarwa, sai kuma
Yushau Adamu Ibrahim
wanda muka tattaunawa ta yau tare da shi, da kuma ita kanta Na'ima Dauda Bature da ta sada mu da ku, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai sati mai zuwa insha Allah.